Cikin gida sun shirya tsaf domin share ma 'yan Nijar hawayensu, domin samar musu da kayayyakin more rayuwa, musamman ma a wannan watan na azumi mai albarka da muke ciki. Nan muna cikin wasu manya-manyan ma'aikatu na cikin gida da wani ministan kasuwanci da kamfanoni na cikin gida ya kai ziyara ta musamman a babban birnin ƙasar Niamey. Wasu manya-manyan ma'aikatu wanda suke ɗaya daga cikin ma'aikatan da suke samar da kayayyakin more rayuwa, musamman ma wanda aka dogara da 'yan amfani da su yau da kullum a cikin ƙasar. A labaranmu na yau za mu ji wasu muhimman batutuwa wanda suka ja hankalin al'umma, abubuwan da suke da alaƙa kai tsaye da ƙasar AES. Haka zalika za mu ga wasu manyan kayayyakin aiki da ƙasar AES ta sayo wanda suka shigo cikin ƙasar ta AES a ranar 20, wato a ranar 31 ga wannan watan da muke ciki, ko kuma mace jiya a taƙaice. Abubuwa wanda suke da muhimmanci a cikin ƙasar. Ku kasance da tashar Zinder TV Bankat domin cin abubuwan da suke wakana a ƙasar mu. A ranar jiya Asabar, tawagan minista ta kai ziyara ta musamman wata babbar ma'aikata da take birnin ƙasar Niamey, babbar ma'aikatar da ake samar da kayayyakin da ake dogaro da su, musamman masu sukari mai karo da kuma wasu muhimman abubuwa kama daga mayonnaise da wasu abubuwa makamantan wannan. Ziyara ce ta musamman ga dangadan wadda ministan ya yi ta domin ganin yadda ake tafiyar da ayyuka da kuma tabbatar da ingancin kayayyakin da ake samarwa a wannan ma'aikata, har ma da diba shin kayayyakin ana yin su ko kuma ana yin su yadda ya kamata, ko kuma dai akwai abubuwan da ya kamata a gyara. Ministan ya yaba da jinjinawa musamman ma yadda ya ga ana tafiyar da wannan aiki. Ya tabbatar da cewa duk wannan buƙatu, musamman ma kayayyakin da ake amfani da su a cikin gida yau da kullum, sukari, magi, mayonnaise da wasu abubuwa makamantan wannan kayayyaki na musamman. Nan kuma an zo babban sto inda ake ajiye shinkafa da sukari na bahu ko kuma mu ce na gari da kuma mai na sha wanda aka yi ma 'yan ƙasa tanadi, har ma da ganyen shayi da wasu abubuwa makamantan wannan. Duk dai kayayyaki wanda ake bugawa a cikin ƙasar. Ministan ya tabbatar da cewa wannan shiri da tanadi da wannan ma'aikatu suka yi abu ne na musamman, kuma ba shakka 'yan Nijar za su yi azumi cikin aminci. Yana fata da kuma tabbatar da cewa bisa shirin da ma'aikatu da kamfanoni na cikin gida suka yi, mawuyacin abu ne a fuskanci ƙari ko hauhawar farashi a cikin ƙasar. Ma'aikatu sun shirya tsaf, sun yi tanadi na musamman, kuma a shirye suke su yi abin da ya kamata domin su ma su samu albarka na wannan watan. Baya da ma'aikatu da kamfanoni da ya gama ziyara, ya ziyarci manya-manyan shaguna, wato shaguna na babban birni inda ake baje kolin kayayyaki daban-daban na more rayuwa, inda ministan ya kai ziyara har ma ya tsaya a bakin titi domin tunkarowar watan azumi. Ya tsaya a wajen mai sai da lemun tsami da wasu abubuwa makamantan wannan, ya ga yadda ake tafiyar da ciniki a wannan wuri. Ya kuma shan kunne da yi musu kira akan cewa a yi ƙoƙari kada a yi abin da aka saba, ba wai dole ba ne sai an yi kuɗi ko sai an samu abin da ake so kasantuwar cewa watan azumi ya ƙarasu. Wannan kawai abin misali ne domin wasu daga cikin masu sayar da kayayyaki na more rayuwa ko kuma kaya makamancin wannan wanda aka yi dogaro da su a watan azumi suna amfani da damar wannan wajen ganin cewa sun more, sun ci kuɗi ko kuma sun samu kuɗi masu tarin yawa a cikin wata ɗaya, watan azumi, watan da kowa yake so ya samu albarka, su kuma ba ita suke nema ba. Yana da kyau mu ji tsoron Allah. Ministan ya ci gaba da ziyara a wasu manya-manyan magazin ko kuma kamfan, wato shaguna wanda suke babban birnin ƙasar, musamman ma wanda ake ajiye ko kuma tarin kayayyakin abinci wanda al'umma suka dogara da su da dama. Ya tabbatar da cewa shirin da al'umma, wato shirin da wannan ma'aikatu ko kuma shaguna suka yi da ma tafiyar da kayayyakin wannan, ba shakka abu ne na a jinjina a yaba musu. Ya diba ɓangarori daban-daban da farashi da abubuwan da ake tarawa ko kuma wato plus plus na kayayyaki daban-daban, inda ya ga yadda ake liƙa farashi da abubuwa makamantan wannan. Za mu iya cewa wannan ziyara ce ta bazata da kuma tabbatar da cewa ana tafiyar da abu bisa tsari da hikima. Baya da haka kuma ministan ya ziyarci wurare daban-daban kamar da yadda aka bayyana. Wato ministan Abdullahi Saidu ya bayyana cewa wannan ziyarce-ziyarce da suna da alaƙa da tabbatar da ingancin kayayyakin da ake samar ma da al'umma, domin guje ma sayar ma da al'umma kayayyakin da ba su dace ba ko kuma yin wato yin babakere ko kuma dai wasu abubuwan da ba su dace ba wanda ba sai an bayyana ba. Ya tabbatar da cewa bisa ziyarar da yi akwai abubuwa da dama wanda aka gani, wato wanda ya gani kuma ya yi farin ciki da su, kuma ya ga yadda al'umma suke faran-faran ko kuma suke farin ciki da yadda suke zuwa suna sayan kayayyaki, musamman ma idan aka ce kayayyaki ne na cikin gida. Saboda haka wannan babban alama ce ta ci gaba da kuma jin daɗi. Ya tabbatar da cewa za a ci gaba da bunƙasawa da dogaro ko da ba da ƙarfi akan duk wasu kayayyaki wanda ake yin su a cikin gida, domin shine manufa da guri da yake akwai ga ƙasar.
Idan muka diba ɓangarori daban-daban, akwai abubuwa da dama wanda a halin yanzu Nijar ta dogara ne da na cikin gida, ba ta damu da a shigo da na wasu wurare ba. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin buƙatu da gururrukan da shugabanni suke da shi. Ya ce ci gaba da kuma samar da makamantan wannan abu shine fatan da ake, shine kuma abin da ya sanya ake ta matsa lamba a kowane lokaci akan cewa duk wasu abubuwa wanda ake samar da su na cikin gida, to yana da kyau al'umma su ma sai ba su ƙarfi. Sai dai idan an nemi na dawa, wato idan an nemi na gida ba a samu ba, sai a nemi na dawa. Ƙungiyar AES ta yatar da Allah wadai da abin da ya faru a babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. A ranar jiya Asabar ƙungiyar ta fitar da sanarwa ta musamman akan abin da ya faru, inda ta bayyana cewa ta yatar da Allah wadai da abin da ya faru a babban birnin ƙasar Nijar. Kuma ta yatar da Allah wadai da masu ɗaukar nauyi akan wannan abubuwan da yake faruwa a ƙasashenmu. Ƙasar AES ƙasa ce wadda ta yi shiri kuma take da manufa ko aƙida na tabbatar da cikakken inci da iko nata a ƙarƙashinta. Ba za ta tsaya ba ko kuma ba za a koma baya ba akan abin da aka saba. Manufar ɗaya ce, ita ce samar da cikakken inci da kuma damar juya ƙasa da tafiyar da ƙasa bisa alƙibla da alaƙa na yadda al'ummar suka fahimci cewa shine daidai. Ƙasashen ba za su taɓa komawa wata hanya ko kuma wata madakata da za ta sanya a rinka juya su kamar yadda aka saba juyawa ba. Manufar ita ce cikakken 'yanci da buƙatu da ma samar da abin da al'umma za su dogara da shi. Kuma duk masu ɗaukar nauyin wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai dole ne su daina. Babu wani abin da zai sanya a canza akala ko kuma tafiya ta sauya. Saboda haka masu ɗaukar nauyin wannan abubuwan ko kuma masu ba mutanen wannan taimako na kuɗi ko na makamai, ƙungiyar za ta ɗauki tsatsauran matakai akan duk masu aikata wannan. Ƙungiyar kuma za ta ci gaba da bincike da zaƙulo duk masu taimaka ma mutanen, imma da bayanan sirri ko wasu abubuwa wanda suke taimaka ma mutanen suna ayyukan da ba su dace ba a cikin surface na AES, kuma za a ɗauki tsatsauran matakai a kansu da ma hukunci wanda zai sanya 'yan nesa ko masu karatarwa su guji aikata makamancin wannan laifin. A daren 31 watan Janvier shekarar 2026, ƙasar Mali ta shigo da sababbin kayayyaki na taimaka ma jami'an tsaro wajen tafiyar da aikin tsaro a cikin ƙasar. Nan da muke gani lokacin da manya-manyan kayayyaki ne suke shigowa babban birnin ƙasar Bamako. Lokacin da wasu manema labarai suka tara bakin hanya suke ƙoƙarin ɗauko labarai da bidiyoyi domin tabbatar ma da al'umma abin da yake faruwa. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke sa mu farin ciki kuma muke jin daɗin gani. Ya kasance ƙasar AES suna siyo manya-manyan kayayyaki wanda za su sanya ƙasashen su ci gaba da tafiyar da aikinsu kamar yadda aka saba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ɗaga martaba da ƙima na ƙasa da kuma ƙara ƙarfi ga jami'an tsaro, har ma da kasancewa ƙasa ta zamanto ƙasar da take faɗa a ji a faɗin duniya. Wannan ya tabbatar da cewa ƙasashen shirin da suke na tabbatar da cewa sun ɗauki cikakken 'yanci da kuma yaƙi da duk wasu masu son ganin bayan ƙasashen gadan-gadan ya tabbata. Babu yadda za a yi aikin tsaron ƙasa ko kuma a tunkari harkar tsaro ba tare da kayan aiki ba. Saboda haka wannan babban abu ne kuma babban abin farin ciki ne. Dole ne mu zamanto masu bayar da gudunmawa ta kowane fanni, ko kuɗi ko aiki ko bayyana ma duniya abin da yake faruwa. A matsayinmu na masu kishin ƙasashen AES da ma Afirka gabaki ɗaya, muna masu nuna farin cikinmu huska baki har kunne ga wannan kayayyaki da ƙasar Mali ta siyo, kayayyakin da sun fi ƙarfin a bayyana adadinsu ko kuma darajarsu. Duk da cewa ƙasashe da dama sun sanya ma ƙasashen na AES takunkumi, amma hakan bai hana ƙasashen arziki, ƙasashen da suke fatan ganin ƙasashen sun fita daga cikin yanayi na yaƙi da matsantsalu da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai an kawo ƙarshen shi, ba su hana musu saye ba. Wannan ya sanya ake cewa zama da mutumin kirki ko da baya baka komai, to ya zama da mutumin banza ko da zai taimake ka. Lokacin da muke da buƙata ko kuma lokacin da muke da matuƙar buƙatar taimako ko kuma a ba mu dama, wasu ƙasashe suka nuna mana cewa ba za su iya ba mu wannan damar ba, amma alhamdulillahi amintakanmu da wasu ƙasashe, gashi a halin yanzu kayayyakin da ba mu da damar siye a wasu ƙasashe bayan takunkumin da aka garƙama ma ƙasashenmu, yanzu ƙofa ta buɗe. Ƙasar Mali tana kawo kaya lokaci bayan lokaci. Wannan dai za mu iya cewa a cikin wata 2 su ne kayayyaki na huɗu ko biyar da ƙasar ta shigo da su. Kayayyaki wanda sun fi ƙarfin a bayyana darajarsu ko ƙimarsu a kasuwa. Sai dai mu tabbatar da cewa wannan babban aiki ne kuma abu ne wanda sai an dage ake cimma irin shi. Muna fata jami'an tsaron ƙasar Mali za su yi farin ciki da wannan kayan kuma za su ci gaba da aiki da wannan kayan ta hanyar da aka samar musu da su, wato murƙushe duk wasu ƙungiyoyi ko wasu mutane wanda suke so su ga dakatawar gwamnatin General Assimi Goïta. Muna kyakkyawan fatan alkhairi ga tawagar fama. Muna fata wannan abu zai ƙara ɗaga kima da martabar ƙasar. Allah ya taimaki ƙasarmu, Allah ya taimaki ƙasashenmu.
C'est l'ancien le.
Le plus sophistiqué bi a bɛ bɛɛ ni Mali de. Donc an b'a fɔ ye, voilà. Maintenant, n b'a bɛɛ f'i ɲɛna. Fɛn min ye CEDEAO kɔnɔna la, an ye deuxième ye, fɛn Afrique de l'Ouest kɔnɔ, an ye deuxième ye, UEMOA kɔnɔ, an ye premier ye. O tuma na, jɔyɔrɔ sabanan, o filɛ Burukina ma, a bɛɛ ye sanfɛ. Donc nin b'a yira k'a fɔ fɛn le directeur d'armée Assimi Goïta, an ye fɔlɔ kɛ. Frontière minnu filɛ nin ye, min nana le corps d'armée ale b'a dévoilé 195 o 195 min filɛ nin ye, a seri ale cɛ kɛ an bɛ mun ye, ale b'a fɔ ye ale nana 12 mètres, a kundama o ye 7 mètres. Donc n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ, a ka tir capacité, a ka dɔnniya, ça fait 6000 6000 6000. O kɔrɔ, a b'a tɔ bila o. Ayiwa, ayiwa, ayiwa. O de y'a to. Donc mi-temps bɛɛ a bɛɛ concert 42. Donc ni mɔgɔ min
Donc tellement que olu ka
Amadu Kuba yɛrɛ, a b'a lajɛli kɛ fɔlɔ fɔlɔ ni Asimi kun bɔra ni ka diɲɛ ka don ka dimi a bɔra yen sisan yen kɔni, Ala y'a kɛ o ɲuman sɔrɔ i n'a fɔ nin yɔrɔ min.